Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, ina muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Na jima kwance ina juye-juye har lokacin na rasa mafita. Duk tunanina ya ta'allaka ne akan daɗin Lamir, wanda ba zai taɓa aminta da aurenmu ba idan ya gano ni ce gudajjiyar girlfriend ɗin shi. Duba da abin da ya shiga tsakanina da shi. Kiran sallah ne ya fargar da ni, na miƙe zumbur tuno alƙawarin da na ɗaukar wa Lamir. Yinin ranar Lamir bai kira ni a waya ba, haka ko da na kira ba a ɗagawa. Na shiga tashin hankali sosai, na rasa mafita saboda Shamsiyya kwanan gida ta tafi, banda abokin ɗaya kewa ballantana shawara. Ina nan kwance saman katifar, sallah kawai ke ɗaga ni har dare yayi sosai na kasa yin bacci. Dukkan matsalolin da na shiga a baya ban taɓa jin ina son kai kuka na ga mahalicci na ba sai a yau. Ɗakin na buɗe na fito domin kama ruwa. Gidan shiru, alamar kaka ta yi bacci. Raka shida na jero, na jima a cikin sujjada ina kai kuka na wurin mahalicci. Daga bisani na rera karatun Alkur'ani mai girma cikin Suratu Yasin har ƙarshe, sannan na shafa. Ina nan zaune ina istighfari har na ji alamar shigowar kira. Afa jajin na ɗauko wayar. Ina dubawa, Lamir ne ya kira ni video call. Ɗauka na yi da sallama. Abin mamaki, an maida mai kiran back camera. Ba na ganin fuskar mutum sai na kafet kawai. Na yi ta faman faɗin "Hello, hello, idan kana ji na, ina ka shige ne yau gaba ɗaya bana samun ka?" Alamar tsinkewar kiran na ji, na sake kira amma wayar a kashe. Sheka ɓangaren Lamiraj, tun daga airport Daddy ke faman kiran waya na. Kamar abin tashin hankali, ina ɗagawa ya ce duk inda nake yana son gani na a yanzu. A guje Salim ya ba motar wuta muka iso gida. Kai tsaye babban falon mu na isa, sai Safa da Marwa Daddy yake yi. Momi na zaune ta rabka tagumi, idanunta sun kada sun yi jajir. Da sallama na shiga, na sauke gwiwoyi na a ƙasa na ce, "Barka da warhaka, Dad." Babu wanda ya amsa min a cikin su. Hannu ya miƙo min ya ce, "Ba ni wayarka." Babu ɓata lokaci na miƙa masa. Bai furta komai ba ya haura samansa da wayar. Rarrafowa na yi wurin da Mom ke zaune. Na ɗaura kaina a saman cinyarta, hawaye na tsiyaya daga idanuna. Kaina ta shiga shafawa alamar rarrashi har na wani lokaci. Muna a haka Daddy ya fito ya wuce ma alamar fita zai yi. Duk kiran da Fatima ke yi yinin ranar nan wayar na hannun Daddy, kuma sarai ya ga calls ɗin amma bai ɗauka ba. Gidan gonar mu ya nufa, ya wuce can ciki inda baka jin motsin dabbobi, ya ajiye motar a nan ya yi relaxing duba da cewa wayar bana saka security. Gallery ya fara shiga, wata folder da na rubuta wa soulmate ya buɗe. Hotunan mu ne da Fatima babu adadi. Bai san lokacin da ya yi wurgi da wayar ba saboda tashin hankali da fargabar da ya shiga. Murza idanuwansa ya rinka yi alamar ko gizo take masa, saboda yadda ya kwalla rai a kanta. Ba shi da wani buri da ya wuce ya biya bukatarsa da ita. Kowane lokaci ya rufe idanu surar ta ke masa gizo, yana tuno lokacin da suka yi spending tare. Babu irin neman da bai mata ba a cikin garin Zuru, amma an kasa gano ta har ya bar garin, sai gashi wai ita ɗansa yake so da aure. Hankalinsa bai ma gama tashi ba sai da ya shiga video chat ɗinsu. Wai ya zubilla. Sex chat ne tsagwaransa, abin ya yi muni matuƙa. Zuciyarsa ce ta fara tafarfasa kamar ya kashe kansa yake ji. A taƙaice a nan ya wuni duk ya kashe wayoyinsa sai nawa da yake ta faman dubawa. Sallah kawai ke ɗaga shi daga cikin motar har dare ya raba bai samu mafita ba. Lokacin da ya sulale ya koma gida, sai yanke shawarar kiran video call. Ai kuwa duk wani zargi ya kau, ita ce dai yarinyar da yake nema. A daren ranar dukkan mu uku ba mu rintsa ba, kowa da abin da yake hasashe a cikin zuciyarsa. Washe gari Momi ce kawai ta fito yin breakfast, gidan tsit kamar babu kowa. Bata ci abincin ba ita ma, hankalinta a tashe ta nufo ɓangare na. Knocking ta shiga yi, ina budewa na fada jikinta na fashe da kuka. Dan ture ni tai ta ce, "Kai, bana son shashanci fa. Kana yin abu sai ka ce wani ƙaramin yaro, saboda Allah ko Khalil ai ba zai yi abin da kake yi ba ko? Mu tafi ka ci abinci kaji." Share hawayen nayi na ce, "Mom, yanzu shikenan kin zuba idanu kina ganin Daddy zai raba da abokiyar rayuwata?" Yatsanta ta dora akan labbana ta ce, "Yi min shiru, bana son na kuma jin irin wannan maganar. Ina ce bincike suke yi ko? Bana son ka shiga hurumin manya, kawai ka bari su yi aikin su idan har kana da gaskiya." Daga haka ban sake farta komai ba, muka fito a jere. Ta sake sanar da ni tsaikon da aka samu na dawowar Mahanur. Ta biya Brazil ne wurin Khalil, idan ya kammala jarrabawa cikin satin nan za su taho tare.
Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyata jin yan uwana za su dawo gida, ko babu komai zan samu abokanan magana. Bayan mun kammala cin abincin ne aka yi wa Mom waya daga fada, ana son ganin mu tare. Ko ba faɗa ba na san maganar Fatima ne. Umarni ta bani in koma ɓangare na in shirya mu tafi. Babu musu, cikin mintuna 30 duk mun shirya, jiki babu kwari muka kama hanya. Kamar kowane lokaci gidan makil yake da mutane, kowa hidimar gabansa yake yi. Kutsa kai muka yi, sai amsa gaisuwa muke yi har muka shiga fadar. Daga mai martaba Daddy sai Uncle Idris, wuri na nema a ƙasa na zauna. Haka mamma muka gaisa da su, gaisuwar ta kawai suka amsa. Wurin ne ya ɗauki shiru na ɗan wani lokaci, sai mai martaba ya fara magana da cewa, "Hajiya, abin da yasa na kira ki saboda maganar auren ɗanki ne wanda na san kina da masaniya a kai. Iyayensa maza sun gama bincike akan yarinyar, yanzu haka shawarar da muka yanke shine sai dai ya haƙura ya nemo wata, saboda magana ta gaskiya 'yar ƙaramin gida ce kuma 'yar ƙananan mutane. Ina ga ke ma ba za ki so haɗa zuri'a da gurɓataccen zuri'a irin nasu ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da ya fito daga bakina. Na ɗago jajayen idanuwa na tare da bin su ɗaya bayan ɗaya ina kallon su, ina son fahimtar yanayin da suke ciki. Alamar damuwa ce kwance a fuskokin su kaf, har Momi da ta samu labarin a yanzu. Ganin fadar ya ɗauki shiru ne yasa na rarrafo wurin kafar mai martaba na ce, "Don girman Allah ka yi min rai, wallahi ina son ta saboda Allah. Dukkan abin da kuka faɗa a kanta gaskiya ne, amma ina so ku sani jihadi babba zan yi idan har na aure ta. Zan zamo silar fitarta daga kuncin rayuwa da ta tsinci kanta. Abubuwan da take aikatawa kaddara ce, haka Ubangiji ya tsaro mata rayuwarta. Shin ba za ku so ɗanku ya samu ladan jihadi ba?" Mai martaba ya ɗago ni ya ce, "Magaji, kana da gaskiya ta wannan fannin, amma abin da nake so ka duba shine gurɓata zuri'ar mu za a yi da mugun iri idan har muka aminta ka aure ta. Ka san kuwa illar zina? Wallahi za ta yi ta circulating ne tun daga kan 'ya'ya, jikoki, har da ma tattaɓa kunnanku, sai abin ya shafe su. Kawai ka yi haƙuri ka bi umarnin iyayenka, domin ina ganin yarinyar ba alheri ba ce a tattare da kai." Zuciyata ce ta bushe, na ji ba zan iya haƙura da Fatima ba, ko da kuwa menene zai faru sai na aure ta. Na ce, "Uncle Idris, dan girman Allah ka ce wani abu mana." Ɗauke kai yayi, na mai da duba na zuwa ga Dad, na ce, "Dad, ka fahimce ni dan Allah. Wallahi barista, yadda ka san ba sa wurin haka suka ƙyale ni." Mom ce da takaicin duniya ya dame ta, barin wurin ta yi cike da bacin rai, bata zame ko ina ba sai ɓangaren Umma, uwar gidan mai martaba, domin ta fi sakewa da ita. Abinka da zamanin iyayenmu akwai yar kunya sosai tsakaninta da ainihin mahaifiyar Dad din. Kuka ta fashe mata da shi. Hankalin Umma idan yayi dubu ya tashi, domin ta jima bata ga babban mutum na kuka irin haka ba. Tambayar ba asi ta yi, Mom ta fayyace mata komai tare da ɗorawa da cewa, "Saboda Allah Umma, shikenan saboda mace karuwa ce sai a ce babu aure tsakaninta da ɗana? Ko dan an ga bana magana duk cin kashin da ake yi min ya zauna. Allah na tuba, yanda zina ya zama ruwan dare a wannan zamanin, akwai zuri'ar da babu mazinata ne? Ko dan nata ya fito fili ne? Wallahi idan aka kasa na wani a faifai ko kare ba zai shinshina ba. Umma, ki ja masa kunne, daga shi har Idrisu, idan wani abu ya samu ɗana ba zan yafe wa kowannensu ba wallahi." Tana kaiwa nan ta bar ɓangaren, zuciya na ta farfasa. Abinka da mai haƙuri ba ta iya yin fushi ba. Umma kam tagumi ta rafka, ganin ba zai fushe ta ba ta buga waya a bata izinin ganin mai martaba. Ko ta isa fada har lokacin Daddy da Uncle Idris suna wurin. Ni da Mom kuwa mun tafi gida. Wuri ta samu ta zauna ta ce, "Mai martaba, ya kamata a yi wa tufkar hanci. Wallahi tun da har kaga baiwar Allah nan ta iya buɗar baki ta yi magana akan ɗanta, ɗan ma kuma na fari, to ka sani abin yayi girma. Kai Idrisu, ka cire bakinka a cikin zancen iyalan gidanta. Ba kai kaɗai ba ne kake da iko akan yaron nan, saboda haka ina so ka nutsu ku fahimci juna da mai ɗakinka domin samun maslaha. Mai martaba, ina fatan za a duba lamarin nan da idanun basira. Na bar ku lafiya." Tsamta miƙe ta kama gabanta, kallo ya bi su da shi ya ce, "Kun ji, ni dama ban tsawwala ba, kawai abin da ya dace nake yi. Ɗanai naku ne, kuke da haƙƙin zaɓar masa abokiyar rayuwa ta gari. Yanzu ta rage a tsakaninku. Ku yi abin da zai zama maslaha don Allah, saboda haka na ba ku kwanaki 2 a zo min da magana tsayayya. Suna barin fadar, Uncle Idris ya dubi Daddy ya ce, "Yaya, yanzu yarda za ka yi babban ɗanmu magajin sarki ya auro mugun iri, zuri'ar karuwai, haihuwar asara? Gaskiya ban goyi baya ba, kada ka aminta da wannan kwamacalar." Hararar bakin ciki Daddy ya banka masa ya ce, "Yo ina hauka ne zan aminta da wannan mugun aure? Wallahi ko mutuwa zai yi ba zan taɓa aminta da auren nan ba." Rabuwa suka yi farin ciki fal zuciyar Uncle Idris, domin ko babu komai ya tsani ganin Daddy da iyalansa cikin kwanciyar hankali. Babban burinsa a rayuwa ya ruguza mana gida.
Ta yadda sarauta za ta dawo hannunsa da zarar mai martaba ya bar duniya. A wani fanni kuma ya gina zuciyarsa da zallar sha'awar Fatima, yana ganin aurena da ita shine babban shamaki tsakaninsa da cikar burinsa. Dadi ma duk gautar ja ce, domin babban dalilinsa kenan na hana auren. Ya ɗauki alwashin ko ta halin yaya ne sai ya raba tsakaninmu, saboda shi ma ya samu cikar burinsa akan Fatima. A ɓangare na kuwa, har muka isa gida mum na ƙara min ƙwarin gwiwa akan zamana da Fatima. Shawarwari masu kwantar da hankali ta bani da yadda zan jajirce wurin kai kukana wurin Ubangiji. Sai da muka biya plazar mu ta saka na ɗauki waya mai kyau da tsada. Nan take aka yi blocking SIM ɗina da ke waccan wayar ta hannun Dadi. Aka yi min welcome back a sabuwar wayar nan muka nufi gida. A ɓangaren Fatima kuwa, tun da safe ta nufi gidansu sakamakon wayar da aka yi mata an ga shigar Ima a daren jiya. Dama ta saka wani ɗan leƙen asiri da zai rinka bincika mata shige da ficen Ima a cikin gari. Afujajen ta iso gidan lokacin Ima na shirin fita, sallama ta yi sai ta amsa ciki ciki. Ta ce, "Ke dan ubanki ina kika kai min yara?" Hannunta na riƙe na ce, "Don girman Allah na haɗa ki da darajar ma'aiki, ki saurari maganar da na zo miki da ita." Jikinta ne ya yi sanyi, ta zauna saman kujera 'yar tsugunu. Gabanta na je na zauna a ƙasa dirshan na ce, "Ima, ba mu da wata uwa kaf duniya bayan ki. Babu wani ɗan adam da ya fi kowa sanin zafin mu kaf duniya sama da ke. Amma menene dalilin ki na banzatar da mu? Kin jefa kanki cikin rayuwa mai muni, mai cike da dana sani da nadama. Tun ban kai haka ba, baki da lokacin mu. Ci da shan mu zuwa tarbiyyar mu duk ba damuwar ki ba ne. Babban burin ki a koda yaushe ki samu abin duniya. Duniyar da nake gani ba matabbata bace, wanda bai zo ba ma tana jiransa, ballantana mu da muke cikin ta. Dan Allah ki gyara tsakaninki da ubangijinki. Zan so ki tuba, tuba na gaskiya domin Allah. Ima, sanadin rashin kulawarki an tabka babban abin kunya a gidan nan tsakanina da dan uwanki uwa ɗaya uba ɗaya. Har yayi sanadin da na kamu da lalura, wanda Ubangiji ne kawai ya ji kaina ya kawo min sanadin rabuwa da lalurar. Rashin kulawarki ya saka yaranki suna hannun mutane. Lokaci yayi da za mu farka mu gane gaskiya kuma mu yi aiki da ita, mu yi watsi da ƙarya da ƙyale-ƙyalen rayuwa. Ima, na samo mijin aure, amma a sanadin halin da kika jefa zuri'ar mu a ciki, auren yana rawa, na rasa gano kansa. In fact, sai Allah idan Lamir zai sake waiwaya na. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Shiru Ima ta yi kamar wacce ke nazarin wani abu, sai kuma ta miƙe zumbur ta ce, "Dakata, babu wani aure da zan miki a yanzu. Don ubansa shi Lamir ɗin nawa ya tara? Wane ne ubansa a faɗin Najeriya da zai yi tattaki wai yana neman auren yata? Baki faɗa masa ke mareniya mai uba bace? Baki isa ba Fatima, ke da aure ba yanzu ba, sai mun tara abin duniya. Idan kuma har da gaske aurenki yake so, to ki sanar da shi sai ya zube min madarar kuɗi tsaba masu ɗimbin yawa wanda za su ishe ni har ƙarshen rayuwata, sannan zan ba shi aurenki. Tashi ki bani wuri, sannan na baki awa 24, duk inda yarana suke a garin nan ina buƙatar sa a cikin gidana. Idan kuma ba haka ba sai na tsine miki albarka." Miƙewa na na kama gabana na ci gaba da rera kuka na har zuwa wani lokaci. Kaina ya yi matuƙar ɗaurewa sosai, na rasa ta inda zan fara. Duk wanda ya sanni idan ya ganni tsakanin jiya da yau zai tabbatar na fita hayyaci na. Alamar shigowar kira na ji kuma baƙuwar lamba. Sai ban ɗaga ba har ya katse, sai ga sako an turo na ban haƙuri ana roƙo na wai in ɗaga wayar, sako daga Lamir. Ai da sauri na kira layin ya shiga, na ƙara fashe masa da kuka. Rarrashin duniya ma na kasa yin shiru saboda abubuwa sun taru sun yi min yawa. Babu irin kiran da Lamir bai yi min ba a waya, amma na kasa ɗagawa duk da zumuɗin da nake yi na ɗaukar wayar. Idan na ɗaga kuka ne ke hana ni magana. Tsoro na Allah, tsoro na na rasa shi. Ganin zaman ba zai fishe ni ba sai na tafi gidan Gwaggwalami. Sallama kawai na iya yi saboda bana son dogon surutu. Kaina ciwo yake sosai. Na isa ɓangarenta. Sallama nake kwaɗawa sai gashi ta fito daga ban ɗaki. Ka sake ta yi sannan ta ce, "Fatima ce tafa da sassafen nan?" Mm, shine abin da na iya furtawa tare da neman wuri a ƙasa na zauna. Jiri ne ke ɗiba na, rabona da abinci tun na jiya da rana. Dafo ni ta yi ta ce, "Subhanallah, me ke faruwa kuma? Taso mu shiga daga ciki kin ji?" Saman gadonta ta zaunar da ni, da alama yara suna makaranta. Kuka na shiga rerawa na ce, "Goggo, ki gafarce ni, gaskiya zan shiga duniya, bana so kowa ya neme ni har sai na mutu a dawo muku da gawata." Ta ce, "A hirɗinki, ba na son jin irin waɗannan baƙaƙen kalaman daga bakinki. Kin manta ke musulma ce? Ubangiji yakan jarabci mumini domin gwada imaninsa. Kowane tsanani yana tare da sauƙi da izinin Allah. Ko me ke faruwa ina so ki yi tawakkali, ki jajirce wurin yawaita ibada, istighfari da kuma sadaka, sai ki ga Allah ya kawo mafita mafi alkhairi." Na ce mata, "Gwagggo, Ima ta tsane ni, ta tsani gani na cikin farin ciki da walwala. Idan ba haka ba Me zai saka ta ce min ba zan yi aure yanzu ba sai mun tara abin duniya? Ni ba ma auren ba ne a gabana yanzu, saboda na san ko karen mahaukata ya ciji Lamir da iyayensa ba za su taɓa aminta ya aure ni ba. Babbar damuwa ta su Hibba, Ima ta yi ikirarin tsine min idan ban dawo da su gida ba. Dafe kai ta yi da hannu bibbi ta ce, "O ni haihuwar da karawa, menene matsalar imani a rayuwa? A ce ai mutum yana girma yana cin ƙasa, yanzu ita ci gaban naku ne ba ta so ko kuwa? Kwantar da hankalinki. Idan har Lamir mijinki ne, duk duniya babu mahalukin da ya isa ya hana wannan auren. Ke har iyayen naku sai dai a sha gwagwarmaya kawai. Yara kuma suna gidan nan, babu inda za su koma, salanta gurɓata rayuwarsu ko? Yadda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, haka yaran nan za su bar gidan nan. Idan kuma kika yi jayayya, to a bakin aurenki." Muryar mijin gwaggo muka jiyo, ashe yana ban ɗaki, ta manta da shi ne tsaf. Akalla mun ɗauki mintuna kusan 2 idanun mu ƙur a kansa. Ina jin wani irin tsanarsa a zuciyata. Yanzu duniya ta lalace saboda babu abin da za a yi maka saboda Allah sai dan kuɗi. Ko da yake ba shi da laifi, gidansa ne, kuma ya yi ƙoƙari ma. Ai ga wacce ta haife su can tana gantali, ba ta da lokacin kulawa da su. Miƙewa na yi zan fita, ta riƙo hannuna ta ce, "Ki ci gaba da haƙuri, insha Allah za ki ci ribar haƙuri, kin ji? Zan taho da su idan sun dawo daga makaranta." Gidanmu na dawo, na shige ɗaki na kwanta saboda zazzaɓi mai zafi da ya rufe ni. Ni ko Lamir a ɓangare na, mun bata bar na a ɓangare na ba saboda ta san halina da sanya damuwa a zuciya. Falanta muka koma, tana ta jana da hira, amma na ki sakewa. Sai ta dube ni ta ce, "Lamir, menene gaskiyar abin da iyayenka suka faɗa akan yarinyar?" Tsakani da Allah na fayyace mata gaskiyar abin da na sani akan Fatima. Na ɗora da cewa, "Yanzu saboda Allah mam, menene aibin tallafawa rayuwar irin su? Babban jihadi ne fa, yarinyar tana buƙatar taimako." Jikinta ne yayi sanyi saboda ita ma kanta ba irin matar da take yi wa ɗanta sha'awar aure ba kenan. Hannuna ta riko ta ce, "My son, me zai hana ka bi umarnin iyayenka, ka haƙura da ita, kuma ma ka ga wurin yayi nisa. Ba fata ake yi ba, idan aka samu rabuwar aure ko mutuwa ta raba, sai ka ga zuri'a sun tashi a wani wuri daban, ko ta tafi da su ko kuma ka amshe yaranka, kaga kenan ba su tashi cikin soyayyar iyaye ba. Idan har taimakon su kake son yi, na yi alƙawarin tsaya musu kai da fata har sai sun zama abin kwatance a yankin su. Ga shawara, me zai hana ka yi applying for PhD ɗinka a ɗaya daga cikin university ɗin da muke da su? Na maka alƙawarin zan tallafa maka, kaji my son?" Ya ce, "Haba mom, saboda Allah me yasa kuke kyamatar Fatima ne? Yanzu idan Mahanur ce ta shiga cikin wannan halin, gudun ta za ku yi? Ko idan aka ce kada a aure ta za ku ji daɗi a zuciyarku? Saboda su talakawa ne shi yasa ba kwa son haɗa zuri'a da su? Amma ni na san da izinin Allah sai na aure ta, ko kuna so ko ba kwa so." Barin ɗakin kawai na yi. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Lamir, ina za ka je? Ka dawo nan mu ƙarasa maganar." Amma ban ji ta ba, na yi ficewa ta. Ta ce, "Shi kenan sun mallake min ɗana. Dama an faɗa, yanzu zurin nan sihirinsu ba na wasa ba ne. Allah na tuba ka yafe ni. Daga zuwa aiki sai yaro ya yi gamo da wannan hatsabibiyar yarinyar har yana sa'in sa da mu." Sake-sake ta shiga yi kala-kala. Ni ko tafiya na yi mai nisa wanda ban ma san inda za ni ba. A lokacin ne na kira wayar Fatima ta ɗaga. Ina ji tana kuka. Hankalina ne ya yi matuƙar tashi ainin na yanke shawarar shiryawa a ranar in tafi Zuru. Babban tashin hankali, waya na yana wurin Daddy, lambar Shamsiya da na pilot ɗin da nake mu'amala da shi duk suna ciki. Abokan nawa ma tunda muka dawo sun juya min baya. Salim ne kawai nake samu yana kula ni, shi ɗin ma sai na neme shi. Gida na koma, na ɗauki mota ta na nufi gidan su Salim. Na yi sa'a kuwa zai fita ne muka haɗu da shi a layinsu. Hon na zabga masa ya tsaya, sai na fito daga tawa motar na shiga tasa na zauna. Ya ce, "Baba, 2 days ka ɓuya ko a social media ba a jin motsinka, idan an kira waya ma baka ɗagawa, ko madam ce ta saka maka doka ne tun yanzu?" Murmushin yaƙe na ce, "Salim kenan, da ka san halin da na shiga tsakanin jiya zuwa yau da baka faɗi haka ba. Ka san cewa wai su Dad sun ƙi amincewa na auri Fatima? Maganar da nake maka wayata na hannunsa, na san duk amsar bincikensa a ciki suka samu. Wannan da ke hannuna mom ce ta siya min." Na ce na shiga damuwa matuƙa, na rasa inda zan saka kaina in samu sauƙin wannan al'amari. Domin har ita mom ɗin ta fara goya musu baya, na yanke shawarar zuwa Zuru ne kawai a ɗaura mana aure da Fatima ko da a masallaci ne. Ya ce min, "Kulla Miraj, ka bi umarnin iyayenka, ina guje maka abin da kaje ya dawo, saboda Allah kada ka soma yin auren nan ba da albarkarsu ba. Allah ina faɗa maka ba za ka gane komai ba a cikin auren nan. Kai ɗan gata ne ba kamar mu ba, iyayenka suna son ka matuƙa, ban ga dalilin da zai sa ka bijire musu akan mace ba, ina gargaɗin Kalamiraj." Shiru muka yi na ɗan lokaci, na ce, "Shikenan naji, amma menene mafita?"
Ba ta ɗaga waya idan na kira, kuma ina son zuwa Zuru. Ya ce, "Eh, kana iya zuwa mana, amma fa da sanin su, ba na so ka yi abin da za a koma ana da na sani." Na ce, "Na ji, yanzu dai ka yi min magana da pilot ɗin nan a yi min booking flight zuwa Sokoto." Babu musu ya fidda wayar ya kira, ya saka a handsfree. Ina jin duk yadda suka yi, wai babu flight a yau mai zuwa Sokoto sai ƙarfe 6 na yammacin gobe. Nan take na yi masa transfer ɗin kuɗaɗe masu yawa domin ya yi abin da ya kamata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.